Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 9, na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kai tsaye Minatu ta wuce Islamiyya abin ta, don dama suna zuwa ta yamma, amma saboda zuwan Alhaji Mustapha aka hana ta zuwa. Sai da ta ɓoye ganin mahaifinta ya fito daga wani aji ya shiga ɗaya ajin, sannan ta yi saurin shigewa nasu ajin. Wanda tana shiga malamin da ke ciki yana musu tajwidi ya saurin dakatar da ita. Sanin halinta za ta iya ɓata mishi lokaci idan ya tsaya tambayar ta ko menene dalilin yin lattinta, ya sa yanke shawarar yi mata tambaya akan darasin da yake musu. Idan ta amsa zai bar ta ta wuce, idan kuma ta kasa zai kore ta ta tsaya a waje har lokacin da ya kammala darasin nashi. Minatu da ke tsaye sai faman noke-noken kai take gudun kada babba ya ganta. Kamar daga sama ta ji ya jefo mata tambaya, menene hakikanin tajwidi a lugga, yare da kuma shari'a? Shiru ta yi na mintuna har ya ɗaga hannu yana nuna mata ƙofar waje da niyyar cewa ta fice mishi daga aji. Sai ji tana cewa ma'ana tajwidi a lugace shine zuwa da abu mai kyau, amma ga shari'a ilimi ne da aka sani da baiwa kowane harafi haƙinsa na daga siffofi da maddodi da wasunsu. Tana gamawa ta ji ya ƙara jefo mata wata tambayar, nan ma ta bashi amsa. Barakallahu fiki. Tafi ki zauna. Ta ji ya faɗa tare da komawa gaban allo yana ci gaba da koyar da ɗalibai. Hakan yasa ta wuce ta nemi wuri ta zauna, zuciyarta sai bugun uku uku take saboda tambayoyin da malam ya tsiye ta da su. Na ita har ma ta manta da zancen Alhaji ta baro a zauren gidan. Haka ta ci gaba da karatunta har aka tashi hankalinta kwance. Shi ko Alhaji da ya ga Minar ta ki dawowa, gashi surutan Inna Wule sun ishe shi. Kawai sai ya kira lambar Babba. Babba na cikin aji yana koyarwa, ya ga kiran Alhaji ya shigo, da sauri ya fita daga kiran yana faɗin, "Alhaji, ko za ka wuce ne?" Bayan shigowar shi zaure. "I," kawai Alhaji ya faɗa ransa a ɓace yana kashe wayar. Ai jiki na rawa Babba ya bar makarantar. Bai fi minti 5 da fitowa ba ya iso gida, kasancewar babu wata doguwar tafiya tsakanin makarantar da gidan nashi. Tun daga nesa ya hango Alhaji cikin motarsa, kafarsa ɗaya a waje yana wani bubbuga ta, hannunsa ɗaya kuma a kan sitiyari. Gaban Babba ne wani irin muguwan faɗuwa, a ransa da yake Allah ya sa ba wani rashin mutunci Minatu ta tafka mishi ba. Jiki babu kwari ya ƙaraso wajen tare da cewa, "Alhaji, har zaka tafi?" A ɗaya dafe murfin motar. Duk da ran Alhaji a ɓace yake, haka ya danne zuciyarsa, don shi kan ba ƙaramin so da ƙauna yake wa Minatu ba, kuma baya son abin da zai ɓata mata rai. Shi yasa ya ce, "I baba malam, ga wannan a ba Minatu ta sai kayan kwalliya." Kuɗi ne ya ciro har 5,000 ya bashi tare da maida kafarsa cikin motar. Fuskarsa ko kaɗan babu walwala. Haushi da tsanar Inna Haule ta ransa saboda abin da ta yi mishi. Da sauri Babba ya miƙa hannu ya karɓi kuɗin tare da rufewa Alhaji murfin motar. Yana zabga godiya da kuma faɗin, "Alhaji, a dai yi haƙuri in wani abin yarinyar ta yi. Ka san har yanzu akwai ƙuruciya tare da ita." Shi dai Alhaji bai tanka shi ba, kawai ya ja motarsa ya gaba. A ransa yana ayyana irin rashin mutuncin da zai shuka wa Inna Haule idan har ta yi saken haɗuwa da shi a karo na biyu. "Bakar tsohuwa mai shegen surutu kamar aku," ya faɗa yana ci gaba da tuƙin shi. A koda yaushe Hausawa na cewa mahaƙurci mawadaci, kuma hasada ga mai rabo taki ce. Yau da duk shirye-shiryen da ya kamata a yi wa Zainab game da karatunta an kammala, kuma yau za ta wuce makaranta da yarda Allah. Hakan yasa tun da safe ta shirya tsaf. Bayan ta gama kimtsa kayan da za ta tafi da su, ta iske Umma ɗakin ta tsaye bakin wardrobe tana gyaran kaya. Gaishe ta ce ta amsa mata ciki ciki ba tare da ta kalli inda take ba. "Umma, dan Allah ina son zan tafi gidan su Zainab in yi mata ban kwana kafin na wuce." "To sai aka yi me?" ta tambaye ta. "Eh, shine nake son in je idan kin amince." "Sai kin dawo kawai," Umma ta bata amsa har lokacin tana ci gaba da gyaran kayanta ba tare da ta damu da ta bi ta kanta ba. Ko kaɗan hakan da ta yi bai ɓata wa Zainab rai ba, don dama ta faɗa mata ne don kar a neme ta, ba san inda take ba. Da kafa ta taka zuwa gidansu Zainab don babu wani nisa a tsakaninsu da ita, tun da dama anguwarsu ɗaya. Tana shiga ta rugo ta rungumota tana faɗin, "Oyoyo ƙawata, har na cikin fara kamshin jami'a." Dariya Zainab ta haɗa da cewa, "Yayi miki kyautawan. Ni ba wannan ba, sauri nake yi, ban kwana na zo ne miki." Wajen Ummi mahaifiyar Zainab suka fara zuwa ta gaishe ta. Nasiha Ummi ta mata sosai irin ta uwa da ya, tana mai tunowa da aminiyar ta, wato mahaifiyar Zainab, wacce gurbinta ne tawo take yi wa Zainab nasiha da shi. Gabaki ɗaya Zainab da Zainab Finki sai da suka yi kwalla.
Tashi Ummi ta buɗe wardrobe ta ɗauko manyan hijabai guda biyu da dogayen riguna, abayoyi masu kyau guda uku da turarukan jiki masu kamshi ta bata haɗe da cewa, "Zainab, ga wannan ki kara da su, kin san yadda jami'a take da kashe kaya, tunda ba uniform ake sawa ba. Dan Allah ki kula da kanki kuma ki kare mutuncin iyayenki. Allah ya tsare mini ki, ya albarkaci rayuwarki kuma ya ji kan mahaifiyarki." Ummi ta faɗa ita ma tana share ƙwallon da ta zubo mata. Godiya Zainab ta mata sosai, sannan suka wuce ɗakin Zainab. Ita ma dai shawarwarin ta bata sosai akan yadda za ta bi da sha'anin makaranta da kuma yadda za ta kula da karatunta, tunda ita ta fi ta sanin kan abin. Na ita ma ta raɗa mata wasu abubuwan da ta san za ta iya buƙata, sannan ta rako ta har gida. Suna isowa motar su Hanan na yin fakin, ita da mijinta, don dama shi zai kai ta. Ciki ta shiga ta ban kwana da Umma, ciki ciki ta amsa mata. Ko Allah ya kiyaye babu. Rike ta Walida ce tana kuka, hakan ya sa Hanan ta jawo ta ta ce ta zo su je tare su raka ta, sannan ta yi shiru. Zainab kuwa sai da ta ga wucewar su sannan ita ma ta wuce gida. Alƙalam University Katsina State na ga an rubuta a bakin gate ɗin makarantar da za su shiga. Bakin Zainab ɗauke da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka shiga, zuciyarta cike da yaƙini da kuma tabbaci akan za ta yi nasara tun daga farkon karatunta har ƙarshen sa. Sai da mijin Hanan ya mata da abin da ya dace, sannan ya juyo yana kallon ta haɗe da miko mata ATM da kwalin waya ƙirar iPhone 11. Ashe shi tuni ya buɗe mata account tun lokacin da ya fara mata cuku-cukun makaranta, ba tare da Hanan ta sani ba, balle kuma ita Zainab ɗin. Ya sa mata kuɗi a ciki, cikin girmama ya ce, "Anti Zainab, ga wannan ki yi amfani da su. Gudunmawar 'yar uwarki ce mi muna yi miki fatan alkhairi da kuma nasara." Kasa karɓa Zainab ta saboda jin kunya da kuma nauyin wannan uwar hidima da yi mata. Sai da Hanan ta karɓa ta saka mata a cikin jakarta. Juyawa ce ta kalli mijin nata haɗe da cewa, "My angel, muna godiya. Allah ya saka maka da alkhairi." Na hararar ta irin na masoya ɗin nan tare da kau da kansa gefe yana jiran Zainab ta fita. Sai a lokacin ita ma Zainab ta ɗago kai ta yi mishi godiya sosai. "Ba komai anti," kawai ya ce, sannan ta fita daga cikin motar. Tana jin wasu hawaye da ta kasa bambance ko na me yana zubo mata a fuska. Fitowa ita ma nan ta suka rungume juna sosai, take jin yar uwar tata. Sun jima a haka kafin suka saki juna, ko shi sai da ya musu hon. Juyawa nan ta shige motar, ita ma tana hawaye, tayar suka wuce. Sosai Walida ta dinga kuka tana bubbuga gilas ɗin motar tana faɗin, "Anti." Barista Kamal kuwa yini ya a ranar kamar wani mara lafiya. Bini bini ya kira layin da ya ba Khadija, amma abu ɗaya ake maimaita mishi. Layin a kashe yake. Gabaki ɗaya aikin da ke gabansa ya kasa yi banda tunanin Khadija da kyakkyawan murmushinta. Babu abin da yake yi. Wani irin so da ƙaunarta yake ji a rai fiye da tsammaninsa. A karo na ba adadi ya sake ɗaukan wayarsa ya kira layin a gina, amma bai shiga ba har yanzu. Wani irin zugi yake ji mai kama da cin wuta a zuciyarsa. Namshe idanuwansa ya yi. Yana ji tamkar ya tashi ya koma gidan su Khadija ko zai samu nutsuwa a zuciyar shi. Wayarsa ce ta kara, da sauri ya saurin ɗaukowa, lambar matarsa ce ya gani da ya rubuta "My wife". Sunan ne yake yawo a kan sikirin ɗin wayar. Duk da yana cikin damuwa, hakan bai hana shi sakin murmushi ba. Kafin ya ɗaga kiran haɗe da cewa, "Hello my wife." Murmushi ita ma ta saki kafin ta ce, "Abban Kairat, barka da rana, ya aiki?" "Alhamdulillahi. Ga tarin shi na a gabana amma na kasa yi." Dan buɗe idanuwanta ta haɗe da cewa, "Me yake faruwa ne har da zai sa ka kasa aiki?" "No wanda na ji a jikina." Yar dariyar da sai da ta sautin ta ya sannan ya ce, Umman Kairat kenan, baki da dama, wato har kin ji a jikinki mijinki baya cikin yanayinsa na daidai ko?" "Imana, ba gashi ka ga na kira ka ba da in tabbatar ba. Idan ma zan canka daidai, hakan ba zai rasa nasaba da tunanin ƙanwata ba. Ko ba haka ba ne?" Ta faɗa tana yar dariya. Shafa kansa ya tare da jinjina a kansa a jikin, sannan ya jingina kansa a cikin kujerar da yake zaune. Har kullum shi yasa yake matuƙar son matarsa sosai, ta karance shi da kuma fahimta halayensa. Hakan yasa take saurin gano matsalarsa idan yana cikin damuwa. Tabbas ya aure lokaci ne, amma ba na haka ba, bai taba tunanin soyayyar da yake yi mata za ta ba shi damar da zai ji san wata mace a ransa ba, balle har ya yi tunanin ƙara aure. Kwatsam sai gashi tsakar rana ya kamu da soyayyar Khadija mai tsananin gaske, wanda a yanzu yake ji tamkar ita ce cikon numfashin shi. Helen da ta ƙara faɗa ya sa ya saurin dawowa daga tunanin da yake.
Baki canka daidai ba matata. Tabbas tunani nake yi, amma na matata uwar 'ya'yana, hasken gidana kuma sanyin idaniyata, duk da dai zuciyarta ba ta yarda da cewa hakan din ne ba. Amma ta matuƙar jin daɗin kalamansa. Godiya nake yi Abban Kairat, Allah ya ƙara buɗe. Amma dai in zai yiwu a yi haƙuri a ajiye wannan tunanin a gefe. Ka yi aikinka, lokaci ne wannan. Za ka daina wannan tunanin tunda na san mijin nawa jarumi ne. Kai matata, har da wani fasa min kai haka? A'a, babu wani fasa kai, gaskiya ce na faɗa, bari mu barka kai aikinka. Ok, shikenan, ina yara na? Yanzu nake son zuwa in ɗauko su daga makaranta. Ga dai auta nan Fatima Ilhama tare da ni. Wace ce auta? Bari zaki yi nan da wani lokacin zaki gane auta kika yi ko ba auta ba. Gara ma Allah ya kawo ƙani ko kanwa ko na huta da wannan autar da kike faɗa mata. Cike da jin kunya ta ce, a gaskiya ni kan na yafe. A dai waje na Ilham ce auta, sai dai ko a wurinka in amarya ta zo a yi mata ƙani. Ai baki isa ba, to shikenan. To ki kula min da kanki da kuma yara na insha Allah. Suka katse waya. Wani ikon Allah, Sadiya ba ta wata 2 da zuwa gidansu Khadija ba. Masoya suka taso mata kamar mai kullun cikin aikowa ake ana kiran Sadiya. Ita ma ko gajiya ba ta yi da fita wajen zance. Lokacin da Momi ta ga abin na nema yawa, saboda ga yini Sadiya na iya tsayawa da samari fiye da uku. Wani zubin ma da sunan fita zance sai ta bi saurayi su fita tare. Hakan yasa ta mata magana akan ta kula da kanta, ta daina tara samari haka. Kuma tana kawo su gidan saboda tsoron ka Alhaji Bello ya gani. Dan ko saurayi zai zo wajen ta bata cika bashi lokacin da ta san yana nan ba. Sai lokacin da baya nan, saboda shi mutum ne mai yawan tafiye-tafiye wajen harkar kasuwancinsa. Shi yasa duk tsaron da ke gidan kai tsaye ta maida shi na banza. Tuni ta buga securities wani akan kada ya kuskura ya hana duk wanda ya zo da sunan neman ta shigowa. Hakan yasa take cin karanta ba babbaka a gidan da ta mayar tamkar na ubanta a maimakon ta riƙe maraicinta hannu biyu. Kai tsaye ta faɗa Momi cewa ta gano bakin ciki da hasada take yi, dan ta ga ta fi yarta farin jini, shi yasa take nema ta hana ta kula samarinta. Jin zafin haka ya sa Momi ta dilla mata mari a daɗe mata faɗa sosai akan ta daina mata rashin kunya, tunda ita ba sa'ar ta bace. Ko ranar da ta yi mata iskanci a falo ƙyale ta kawai ta, amma yanzu ta gaji rashin kunyarta, ba za ta lamunci hakan ba. Sosai Sadiya ta kuka tana faɗin sai Allah ya isar mata. Daga ƙarshe ta kirawo kaka ta faɗa mata ƙarya da gaskiya. Takanas ta wanko kafafuwanta ta iske Momi har gida ta ci mata mutunci. Daga ƙarshe ta ce wa Sadiya ai nan gidan kawunta ne, duk wanda ya ce yana son ta ta kawo shi, babu wanda ya isa ya hana ta. Hakurin dan ta siyar ta yi bakin jini shine take so ita ma ta yi mata bakin ciki, tunda Allah ya mata farin jini. Nan dai ta yada wa Momi maganganu masu zafi, sannan ta tafi abanta. Farin ciki kuwa wajen Sadiya ba a magana, dan yanzu ne za ta sake sakata ta wala ba tare da shayin kowa ba. Khadija kuwa duk yanda ta so ta ji ajinta har a kwana kasawa ta yi. Misalin ƙarfe 11 na dare, bayan ta gama shirin kwanciya bacci, ta jawo wayarta tare da cire SIM card ɗinta ta sa a ƙaramar wayarta, shi kuma layin da ya bata ta saka shi cikin babbar waya. Barista Kamal kuwa yana ganin 10 na dare ta wuce, ya haƙura da kiran layin har zuwa gobe. Kacokan ya maida hankalinsa ga matarsa da kuma yaran shi don wanzuwar farin cikin su kamar yadda suka saba a koda yaushe. Duk da a kasan zuciyarsa cike yake da damuwa fal da kuma tsoron ko Khadija bata karɓi soyayyar shi ba ne. Can wucewar 12 na dare, Khadija na jiran tsammanin shigowar kiran Barista Kamal, amma shiru. Hakan yasa ita ma ta hakura ta yi baccinta. Tun da asubar fari da ya dawo wajen sallah kafin ya shigo gida ya gwada kiran layin. Cikin sa'a kuwa ya same shi kamar daga sama. Khadija da ke zaune samar da duma da ta yi sallah tana karatun al'azkar a cikin wayarta ta ga shigowar kira. Ganin sabon layin ne ya kiran ya shigo, kuma har an yi saving din number da aka yi kira da a ciki da BK, ya sa ta saurin dagawa. Dan kan ba ƙarya jiya da ƙyar ta bacci har da mafarkinsa saboda yanda ta sa shi a ranta. Sallama ta yi da ta sa Barista Kamar sakin wata irin ajiyar zuciya tare da rufe idanuwansa ya buɗe, sannan ya amsa mata sallama. Khadija, kin bani wahala sosai. Kin san kuwa jiya da ƙyar na samu ne bacci?
Murmushi ta yaran da tana cewa lalle ma kai har ka samu kayi baccin. A fili kuwa cewa ta kai haƙuri, na kwana lafiya lau Khadija, wallahi ina matuƙar son ki da yawa. Da kin yi rejecting ɗina ban san a wani irin hali zan shiga ba. Ya kike? Lafiya lau. Alhamdulillah, na gode miki da kika miki soyayya ta. Insha Allah zan so ki har iya ƙarshen rayuwata. Khadija, daga kallo ɗaya da na miki na jikin kwanta mana a zuciya kuma kika mamaye ta tare da yin tasirin da ba zan iya misalta miki ba. Dan Allah Khadija, ki so ni kamar yadda nake son ki. Fata na shine Allah ya mallaka mini ki a matsayin matata ta sunna. Amin, idan da akwai alkhairi, ta faɗa ba tare da ta san hakan ba. Murmushi ya haɗa da cewa insha Allah Khadija akwai alkhairi. Bari in barke in shiga gida kada madan ta gana daɗe daga sallah asuba. Dariya Khadija ta yi wacce sai da ya jiyo sautin ta. Ya ce ƙwarai kuwa Khadija, ina da mata har da yara uku. Ina fatan jin hakan ba zai sa a fasa yi mini kyakkyawan muhalli ba a cikin zuciyarki. Ko ɗaya ta bashi amsa a taƙaice, duk da kuwa ta ɗan ji wani iri, amma ita tun farko dama bata sa ran cewa ba shi da mata ba. Kalma "I love you" ya furta mata yana faɗin sai an jima. Wata irin kunya ce ta rufe ta Khadija, duk da ko ba ganin ta yake ba, saurin tsinke kiran ta gabanta yana faɗuwa. Dama haka maza suke, ba su da kunya, barin ma masu auren nan. Sai ya soyayya. Yana jin ta kashe wayar ya dariya ɗaya cewa lalle ma yarinya yanzu aka fara wasan. Sannan wai wuce gida yana mai jin wata irin iska na shigar shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.